Shi yanzu muna iya wuce kenan? To shi kenan, yanzu kai tsaye za mu tafi inda muka ji batun a Annabi Sulaiman. Yanzu abin nan, bayan abin da ya faru tsakanin shi da Bilkisu, ya tura saƙo, to sai ya zamo ya ce da tsuntsun wanda ake kira da Hudhuda ya tsaya ya ji menene amsa. To sai ya ɗauko amsa ya zo da ita zuwa ga Annabi Suleiman. Amsanta shine ta faɗi bayanai ga yadda aka yi zaman da suka she zo ya gaya Annabi Suleiman. Can kuma sai ta sa su mutanenta da hadiya. Na ce daga ciki ta ce har da lu'ulu'ai da zabar da ji da abin da ya shafi zinariya. Ta haɗo wata ƙerariya, ta ce in an kawo masa saboda ta gwada ya san fa su ba wasa ba ne, suna da dukiya. In an zo ba cewa za a yi ga wannan a za a baitul ba, a yi wa dawakai kwalliya. An lura kamar mutum ne ya aiko ma da galila zabga zabga, a ce gashi wannan a ɗinkawa dawakai in za a yi hawa. An lura galila? Ai gizna kai zan ce, ba galila ba ko gizna kaɗaɗ mai kyau. Ya ce ga wannan a rinka ɗinkawa dawakai kaya in za a yi hawa. To ya ka gani? Ba annabi ne aka turo da wannan saƙo haka. To sai ya zamo shi kuma ya fita. In kayan suturar sawa ne ya fita, idan dawakan ne ya fita. Abin da yake jikin dawakansa ma shi aljanu aka hore masa suke shiga ƙarƙashin teku su ƙwaƙwalo masa lu'ulu'i asalin madararsa da zinariya asalin madararta. Ita sai an ma ƙera an bata. An lura? To shine sai da ta turo ta ce ku je, sai ta ce kun san me yasa na tura shi da wannan dukiya? Idan basarake ne zai karɓa, amma in ya ƙi karɓa to ba sarki ne kuma annabi, saboda haka shiriya ya zo da ita ba shiririta ba. Amma yana karɓa to mun san sarauta ne, duniyawa ne, to mun samu hanyar rashawa ko kada Rasha ta mamaye dinga kai mata rashawa. Sai ce to sai mu ci gaba da tura masa rashawa kuma mu ce eh an bi ɗin, ya faɗi kuma duk me yake so tunda Allah ya hore mana. Sai ya zama tana cewa saƙon ya zo. To shine kun ji falsafarta. Kuma inda na ce ɗin nan malamai sun ce ita ce ta 41 a sarautar wannan gidan nasu. Sarki bayan sarki duk kuma mahaifanta ne. Ya zama aka zo Bilkisu ita ce kuma magajiyar sarauta yanzu daɗa. To sai ya zama an kawo wannan batu. To falamma ja'ar rasulu ila Sulaimani ko falamma ja'ar rasulu Sulaimana qala, lokacin da wannan manzo na ita Bilkisu ya zo wajen Sulaimanu sai ya ce, sai annabi qala Sulaimanu, sai Annabi Sulaimanu ya ce atumiddunani bimalin, an lura, kuna nufin za ku yi min daɗin dukiya ne? Ai atazidunani bimalin, ni za ku yi wa ƙarin dukiya? Ala na hau istifhamin inkari. An lura kamar mutum ne haka yanzu kaman da wa za mu kwatanta? Ala hannun ta ko daɗa. Bari in kwatanta kamar lokacin da ake takarar zaɓe, akwai wasu da aka lissafo suka ba da kyauta zuwa ga Tinubu. An lura? To akwai wanda ya ba da nasa, ina jin ko miliyan 2 ne aka ce ya ba da, sai ce a matsayinsa na almajiri haka ya ce ya ba Tinubu. An lura? To kamar irin wannan. Amma kaga Tinubu inda ba annabi ne ya zai karɓa wa almajiri kuɗin sa? A ce sai dai mu ƙara maka. To alamun basarake kenan. Sai ya karɓe ya danne. To haka. To Annabi Sulaiman sai ya ce mu za ku bai kyauta? Hannun karɓa an ce shine mafi shine ƙasƙantacce akan hannun bayarwa. Mu kuma ƴan hayata minna zilla ne, ba mu da buƙata zuwa gare ku. To sai ya ce da shi a abin nan ala nahwi istifhamul inkari, neman fahimta na inkari na gwabawa na kautar da abu, ma'ana ba mu buƙatar wannan. Fama atani Allahu, ai abin da Allah ya ban, a ma a atani min al-amwali wal jahi, abin da ya ban na dukiyoyin da kuma matsayi, khairun mimma atakum, yafi wanda aka baku. Idan haka ni ya kamata in baku. Bal wannan ba wani abu ba ne illa kun gwada min antum bi hadiyatikum tafrahuna, ai bima yuhda ba'dukum ila ba'din. Ku sarakai kin gwada mun kenan, ku sarakai haka kuke. In wannan ya ɗauki kaya kai wannan.
To yana farin ciki yanzu ya yarda an sallama an san da zamansa kenan ko? Sai ce to mu ba irin wannan ba ne. Abin da muke ɗauke da shi ya fi ƙarfin dukiya, wilaya ce muka zo da ita. Saboda haka in wasan dukiya ne to mun fi ku dukiya, da ita ya kamata mu tura muku mu ma ba. To abin da muka zo muku da shi mu ma ya fi dukiya, saƙon mu ya fi naku daraja. Saboda haka ba za ku mun kira ku ne fa zuwa ga Allah ya ku ba mu kuɗi. An lura? To saboda haka in za ku saka mana bai wuce ku karɓa ba. In kun karɓi saƙon to shine mu kuma Ubangiji sai ya ba mu abin da ya fi duniya da abin da yake cikinta. Ka kaf Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilinka ya fa baka duniya da abin cikinta. Mun ɗauki babban amfila da manzon Allah yake kawa. Ka gani ko? To saboda haka sai ya zama Annabi Sulaiman ya ce a mayan mata da dukiyarta, ya ce masa abin nan, abin da aka bani khairu mimma atakum antum bi hadiyatikum tafrahun haitu tazdaduna biha amwala. Tunda an baku dukiyarku tana karuwa kuma kuna jin yanzu mulki ya faɗaɗa. Kamar misali abin da ya shafi Amerika da Isra'ila, Allah ya gaggauta gusar da su. Kaga ai duk ƙasar da suke tare da ita ba taimaka ƙasar suke ba, sai dai a baki a faɗa. Su gaya wa shugabannin ƙasan in ɓarka ɓarkan wawaye ne su rinka cewa muna neman taimako wajen Amerika, alhalin kuma su suke taimaka mata. Ba wata tsiya da Amerika ta taɓa taimakon Najeriya da ita. Daga lokacin da aka ce Turawa sun shigo ko sun ba da mulkin, yanzu misali da suka rushe mana daular Shehu Usman Dan Fodiyo, taimakon mu suka yi? Me suka yi mana? Zalunta. To wannan zaluncin kuma ya tawawa tabakan an taba har yanzu cikin zaluncin muke, gashi nan har yanzu gwadagon da aka samu kai a ciki. To yan mulkin mallaka kenan. Shi yasa ita ma ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yafalu. Ta ce yan mulkin mallaka in sun yi ƙasa ɓanna suke yi, su fasadi, su mai da manyan ƙasar ƙasƙantattu, an lura, su sauke su. Amma in annabawa ne za su bar kowa a mulkinsa, misali kamar da muka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi. To shikenan sai ya ce irji ayyuhar rasul, ya kai dan aiken Bilkisu, koma ilaihim zuwa Bilkisu da mutanen ta, ai ma amma ji ita bihi, koma da abin da ka zo da shi. Jama'a annabi ne wannan ko? Imam al-Anbiya ya ce la yuraddil khaira.
Illa shaiɗan.
To wannan alheri ne ta kawo? Ashe in aka bai malami abu daga fada ba alheri ba ne. Ko in aka bai a matsayinka na magajin annabawa, to kaji yadda ake dukiya an ta zo daga hannun da kuka je wa'azi bai ba ku kaji kun ci da lemo kun shanye ba, a san ma lemon wani iri ba ne ba. An lura? Kuma da bai ba ku dunkuli ba, in dai ku magada annabawa ne. Amma in magada in mulkin mallaka ne wanda ake kira a hausance annan baya, to shine ake karɓan me yake faruwa? Ci rashawa. Ko sun karɓi rashawa, sun haɗa kai da gwamnati, an fara zanga-zanga, an ga ana ɗaga tutar rashawa, ko maciya rashawa suka ce ba su yadda a ɗaga tutar rashawa ba. To ku dai kuma masu ɗaga tutar rashawa a baku rashawa ku ajiye tutar rashawa, ko in kuna jin rashawa tana ba su shawa ne ko? To daɗa in sha wannan shine ba kuma wani mun ce ita ɗaga tutar Rasha ɗin ita ce mafita ba ko? A'a, misali ai rigima ce ake tsakanin ko mugu da bigidaje. Bigidaje shi yana da mai shirya da shi ya iya karɓi shiryar wadda ake masa, shi kuma mugu yana mugunta. To mugu sai ga an ɗaga wata tuta da yake tsammanin wannan mugun ya fi ƙarfinsa. Saboda haka bari kafa a jawo masa wancan ko kira ne, in ya zo kuma ya san ya fi ƙarfinsa ko? To daɗa wannan shi ne kai zai masa ija'alu izzata aliha azilla, a mai da Tinubu ɗan shi ɗan gadin bila, amma an tallaba masa yana bakin ƙofar gate na farko. An lura sai a samu wasu daga cikin talaka su waye jagororin zanga-zanga ce to yanzu kai ne shugaban ƙasa, kai Tinubu zauna ana ce in to ina dukiyar da ka tattara, ina taka, ina ta Najeriya, sai a lissafa a gaban fetur, ai na sani, a ga kamfanoni, ai na sani. To kai ina ka samu wannan? Shi 'yan Najeriya suka sayan ma, ko da yake ya ce sai yayi ko? To da dai alal akalla wannan kaga misali ne. To shine sai ce mayan mata da kayanta, a mayan musu da kayansu, ya ce fala na atyanahum bi junudin la qibala lahum biha, za mu zo da rundunar da ba su da iko da ita, ma'ana za mu zo musu da rundunar da ba za su iya da ita ba. An lura a da ƙarshe sai dai su sallama.
Ka gani ko? Bitilkal junudun, wannan runduna ba su da dama da ita, ba su da yadda za a su tunkare ta duk ƙarfin ba sun ce inna ma ne me suka ce ko menene nahnu ulu quwwatin ko wa ba'sin shadidin ko abin nan wal amru ilayki ko wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murin. Al'amari a hannun ke, mu muna da ƙarfi ko mu sarakan yaƙi ne. Ce Annabi Sulaiman ya ce to za mu je masa da rundunar da bayan da sun ganta ma su ajiye makamansu, su ce me yake tafi da ku? An lura su ce barkan ku da zuwa. Kawai wani bawan Allah a nan unguwar yan fashi sun shiga mai gida, ya ce shi tun da ya ga fitila ana harka ta ake sannun ku da zuwa, barkan ku da zuwa, yanzu ku tafe. Su ma kan sai da suka yi dariya. Sai ake sannun ku da zuwa, a yanzu ake tafe, ya da goda bar ma zai shimfiɗa. Haka sai da safe ake matarsa tana dariya, to wai me yasa kake ga ce a ai da ganin fitilan nan san ta sababi ce, saboda haka ake ga dole ne musu maraba, kuma maraban ba gani. To shi ma haka ya ce laqibala lahum biha, ba za su iya tinkarar da komai ba illa su sallama. Wala nukhrijannahum minha ay min saba'i, za mu fidda su daga ƙasar kamar yanzu daga a ce Abuja. Ka gani ko? Adillatan suna kaskantattu, ma'ana suna masu sallah miƙa wuya bayan da suka iya, wahum sagiruna, suna abin nan kaskantattu, ai muhanuna, ababan sun karɓi wulaƙanci. To maimakon su faɗa wannan ihana shine muke so su amsa su shigo layin yan haihata min nadilla, su yi mai su karɓi kiran Allah ta'ala. To sai yake cewa qala Sulaiman, Annabi Sulaiman bayan ya faɗi wannan saƙo ce dan saƙo ya koma za mu turo runduna. Sai ce ya ayyuhal malau, ya ku abin nan mutanen yan majalisa, ana zaune majalisu kowanne ɓangare da wakilinsu na aljanu da rauhanai da mala'iku da tsuntsaye, tsuntsayen duk kalolin tsuntsaye, da dabbobi da ruwa da iska da ƙwari da su duk suna nan a zaune. To da ya ce mala'u ɗin nan, to da kowa da komai yake, wa'annan da kasancewa yana da iko da su, da su yake magana. Shi yasa ma farkon bashi amsa da ya ce ayyukum ya atuni bi ya atuni ay ya atini, kai waye daga cikin ku ya atini zai zo mini bi arshiha, ai abin nan arshiha ya ati abin nan an ya atuni ay ya ati ashrafi saba'i, su zo min afwa. Qala Sulaiman ya ayyuhal mala'u ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya atuni, waye zai kawo mun gadanta kafin su zo? Confirm shi ya san saƙon in ya je mata, ya tura runduna bai tura ba, yanzu za ta ce to wannan ga abin da yake so, kawai mu tashi mu je. Saboda haka in ma ba mu je ba zai aiko a tafi da mu. Kuma da an aiko ma takarda maimakon a zo a kama ka, ko me ya kamata ya fi izza, maimakon ya ƙi zuwa a zo a kama shi. Yasa za ka ga su sai rafi wallahi irin wa'annan abubuwan mataki bayan mataki an kai matakin da yan aiko takarda za a ce ne aje. Kamar lokacin da aka yi waƙiyan John ma da ake takarda ko da zai kawo takarda sai gama haukansu suna neman Malam Yakubu, Allah ya saka shi cikin mayafin ƙudura da irada ba su gan shi ba. Sai suka aiko saƙo suka ce kawai ka je a gani ko Malam Yakubu kawai sai ya amsa umarni ya je ya tafi helicopter da ya je ya gudu rada da ga Yakubu hayana shi kaɗai, ga Yakubu hayana su nawa ne ce a shi kaɗai da sannan sai kukin da bindiga kaga oh ya zo shi kaɗai yana da wanda sai ce masa da jallabiya. To daɗa shi kenan wannan al'amari na abin da ya shafi Annabi Sulaimanu shi ma sai ya gaya wa su abin da ya shafi mutanensa wannan batu cewa ta zo ko ya turo runduna. To sai ya ce da mutanensa waye zai kawo min gadanta kafin ta zo nan, ai kafin ya qabla an yi atuni, ai ya ati ashrafu saba'i, manyan ƙasar saba'i ɗin nan kafin su zo. Dama kaga ai ba ƙasar ce gaba ɗaya ba, yawwa in manyan ƙasar suka je to an gama an kame ƙasa daɗa. Shine wa sai da yake cewa manyan su da kuma Bilqis da ita Bilqis sarauniya fi hali kaunihim muslimina, tun kafin su zo suna masu miƙa wuya. Ya aka yi san za su yi saranda, za su sallama, za su mai da lalle bayan da suka iya bar kawai su taso su zo. Kafin ya tura rundunar ta je ya ce to wannan mutanen mun san in Allah ya dama za su taho, saboda haka wa zai kawo mun gadon ta kan ta zo, bari mu gwada mata wani abu. An lura? To sai aka ce mana Qala ifritun min aljinni, aka ce maridin qawiyyin, wani amin nan, me ake cewa gagarau, shine ifritun gagarau, qawiyyin mai tsananin ƙarfi wanda ba a galaba a kansa. Wasu kuma an lissafa wasu ƴan dubunnan shekaru wanda in ya kai wannan adadin ne ake kiransa da ifritu. In ba haka ba dan wani ɗan mai 10,000 shekara da ƴan ɗaruruwa haka, to nan dai yaro yake. An lura akwai wani da ake abin nan ake wa wata baiwa Allah ruƙiya, wasu aljanu da suka zo da uwa da 'ya'ya, aka tambayi ƙaramin shekarar gano ce 350, aka ce kai kuma kai ɗa ne, ya ce eh ni ɗan ƙalami ne. An lura ɗan shekara 350 kawun more yaro mai wata shekara 3 da wata 5 a wajen aljanu, ko ba ku lura ba. To saboda haka sai ya zamo ifritun ɗin nan akwai adadi na shekaru, batun kuma shi yana ji da kansa, galibin ne la yughlabu, haka suke gina ba tura sun tsara wata rinjina da suke cewa junudun la yuqharu ɗin nan go wanda suke kiran da menene ma sunanta da Allah. To ba dole ne in riƙe sunan ba, da na rundunar Isra'ila ɗin nan wadda Hezbollah suka tarwatsa shegiya da ta sawo kai yawwa, to irin wannan na'am. Eh, akwai wani suna suke gaya mata, wani irin tanka ce, to sunan rundunar da take tafa da kayan yaƙin ko menene na mana sunan Yawwa, to shikenan, to wannan rundunar irin da ce wadda abin da ake taɗi a nan.
Sun kira ta dai a turanci Invisible Army. Invisible Army, rundunar da ba a galaba.
To sai yake cewa kafin ta zo min su zo min suna masu sallamawa, aka waye zai kawo gadon? Sai Ifrit ya ce shine zai je ya kawo wannan gado kabla an taquma min maqamika, kafin a gama zaman nan. An ce in ya zauna daga safe zuwa ƙarfe 2 ne yake tashi. An lura? To kamar yanzu ka ce kana so a je China, za a ɗauko ma wani gado, kana Abuja, sai a ce kan a tashi daga majalisa, wani a wajen daga cikin 'yan majalisoci zai zo ya kawo ta, shi kuma aljani ne. An lura? To shine sai aka ce abin nan, to shi Annabi Suleiman ya ji ta bakinsa. Bayan ya gama sai wani ya ɗaga hannu, aka ce to kai kuma mai naka? An lura? To shine aka ce mana ila za yawa, shikenan ma gashi ma ya kawo wa kana muddatuhu ila dhuhri taqriban, zaman za na fada zuwa azhar ne yake tashi daga safiya. Wa inni alaihi laqawi ne ce kuma wallahi ni ala hamlihi in cicciɓo shi ni kaɗai laqawi ne, ina da wannan ƙarfin. A aminin kuma amintacce nake, ai la aqunu ma fihi min aljawahir, ba abin da zan gutsura a jiki na kayan kwalliya da na gani, kama da kambun jikin gado da ake kasan gadon ƙarfe irin da ake dan, to irin wannan design din ne, tunda yana da rumba ma ganin nata da tayoyi da komai, kuma duk walwalin da gaba ɗaya na zinare ne, su fulo ne, su waye. To sai ce ba abin da zan ɗauka a ciki zan kawo shi. To Annabi Sulaiman ya ji magana shi abin da ya shafi ifritun min aljinni. Kun ga ifritun aka ce ko? Kaga ba kaɗai ba shi kaɗai ba ne kenan, akwai ifritai da yawa a ciki, amma wani daga ciki shi yasa aka yi na kira aka ce ifritun min aljinni. To shikenan nan an mana da na kira ko? To bari ku ji na gaban shi kuma. Sai aka ce mana abin nan qala alladhi indahu ilmun, shi kuma da ma'arifa. To waye wannan? An san shi. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, wanda yake da ilimi min alkitabi. In ka ga dama ka ce daga Ali, almajirin Ali. In ka ga dama ka ce daga Qur'ani. An lura waye Qur'anin natiq? Wanne ne Qur'anin samit? Wanga na gaban mu da muke karanta. To in ka ga dama wanda wani kolo daga kolayen Ali gaban annabawan imana, ai imamul anbiya ne shi ma Imam Ali. Ya ce ko hilo ne ya ce in ji uban wa, ce uban mu Muhammad Rasulullah ko shi ne ya ce man kuntu maulahu, duk wanda ya zama jagoransa, fa hadha Aliyu maulahu. To wannan annabi jagoran waye? Yawwa, in bai guri an taron duk duniya ta haɗu, annabi yana barin wajen, waye halifansa? Alhamdulillah. To saboda haka wannan kenan. Kuma mun ga yadda aka yi da sandar Annabi Sulaimanu da aikin ya fi ƙarfin shi irin wannan ɗan ƙolan. Ba ya ce shi ne ya zo a gara ba, ya cinye sandan, sannan aka gane ya yi shahada ko da sauran wasu abubuwa can da ya faru a baya na tarihin annabawa, ya ce shi ne ya zo ya yi magana A tsumman goyon Annabi Isa a madadin Annabi Isa. Shine. To ka kama wannan Ali dan Abi Talib kenan muke kawo maka. To shine kilo ne ya ji gingirim ko? To ya haƙuri, karatunmu ne na ilimin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai naka, kai ma sai ka tsaya a naka, kuma mu ma ka ban mu tsaya a namu ko? Yawwa, amma in ka ce mu ban namu to ka zama cin naka. Amma yanzu ka ci naka, mu ma mu ci namu, ba rowa ba ne ko? Wa huwa yake cewa to wannan wanda yake mallahu ilmun min alkitabi ɗin nan almunazzal, saukakken littafi ko? Ya ayyuhar rabi wan nabi ay ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka. Yawwa, to kitabul munazzal kenan. Wa huwa aka ce shine Asifu bin Barhaya ko Barhaya, Asif dan Barhaya shine daman wasiyin Annabi Sulaiman. To Asif dan Barhaya ɗin nan kolan Imam Ali ne, Imam al-Ausiya. Duk wasu wasiyai da ka sani, sai wani ya ce ah, wai tun kan ai duniya, tun kan ai duniya dama imana duk kolayensa ne Imam Ali alaihi salatu wassalam. Ka gani ko da aka samar wannan karatu da girma yake. Allah ya kai mu da za mu fiɗa wata ran ko mun tafi lahira sai ku tafi ɗaya. Lura to shi da zai ke cewa Asif dan Barhaya shine wanda ya zamanta na cewa ya je karɓo wannan, ya ɗauko wannan gado. Ana atika bihi qabl an yartar da ilaika tarfuka. Wannan Imam Ali ya ce to wannan aljani kenan. Ya ce ni zan je in kawo maka shi kafin abin nan, kafin ƙiftawa ido. Ka san Bahaushe ana cewa ko a ce ƙirfa ido da ƙiftawa ko ƙifta ido da bismillah. An lura ya ce to kafin ƙifta ido zan je in zo ma da shi. To a nan gun mai tafsiri ya ce Ibn Abbas ya ce abin nan shi wannan abin da ya shafi da Qatada da Ibn Abbas sun ce bari mu dan wasa kwakwalwar nan da aka yi saboda yana taimako. Ya ce huwa rajulun min al-insi, shi wannan abin da ya shafi alladhi indahu ilmun, ya ce mutum ne daga mutane. Eh, dama wannan ba buƙata a faɗa ai, tunda wancan an ce ifritun min al-jinni, nan kuma sai aka ce alladhi indahu ilmun min al-kitabi. Eh, haka ne, za a iya zaton ko shi aljanin ne mai ilimi, wancan kuma kawai yawwa gagaro ne an sha dan yawwa. Eh, shi ka san sauran ai. To shikenan yake cewa min al-insi daga mutane, kana indahu ilmu ismullahi al-a'zam, yana da ismullahi, yana da ilimi na ismullahi al-a'zam, ismullahi al-a'zam allati araftumuha. Wannan ɗin nan da kuwa santa ismullahi al-azam, ana san santa ko? To saboda ba na son in faɗa ne na waje ta ɗauke ismullahi al-azam, ba kun santa ba? La ilaha illallah. Wani suna aka bai wa Adamu ya yi tawassuli? Wani suna ne Annabi Ibrahim wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna? Nawa ne ya lissafo? Nawa aka bai Adam? To ba ismullahi al-azam ɗin nan. An lura wannan yake cewa ba lokacin da Adam aka halicce shi ya ɗaya kai sama ko ba ya ga halittu ya tambayi haske a surar 'yan Adam ba, ya ce wannan ba guda biyar ɗin nan daman an yi wasu halittu mai siffata na gansa yau a ce ya ce eh wa'annan ‘ya'yanka ne biyar ɗin nan, da ba dan kai ba, a da ba dan su ba, da ba zan yi ka ba. An lura kuma duk abin da ya dame ka a duniya, duk wata matsala da kake da ita, in ka ce dan wa'annan umma to zan yi maka duk abin da kake so. An lura sannan sai ya ce masa to suwaye? Sai ya ce bayina ne da na tsagi sunansu daga sunana. Ismullahi sunansu daga sunana. Ya ce ana Mahmud wa hadha Muhammadu wa ana Fatiru wa hadhihi Fatima wa ana Aliyu wa hadha Ali, ko wa ana Ali wa hadha Aliyu. Duk ana wannan takdimi da ta'khiri din. Haka ni ko wa ana ihsan wa hadha Hasan wa ana muhsinu wa hadha Husayn. Allahumma salli ala Muhammad. Wa wannan suna su ne mafi girman suna a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Duk duniya ba sunan da za ka ga Allah ya waiwaye ka sai wannan. Amma mai rabo an ce wai menene ma na cikin ruwa? Yawwa, allurar cikin ruwa in suna da girma a wajen ka to ga Allah, in kuma ba su isa ba to shikenan ka rasa ismullahi al'azam.
Ka ba da azama wajen nema ko? To shi kenan. To wanda ya san shi wannan an ce yana da ilimin ismullahi al'azam allazi idza du'iya Allahu bihi ajaba, wanda in aka roki Allah da su yana amsawa. Me ya ce da Adamu a hadisin kisa'i? Mai annabi ya ce in aka taru aka maimaita wannan hadisin kisa'i, in dai mutanen wajen sun kai 40, to duk wanda ya roki bukatarsa zan biya masa. Kun gani ko? To dada da shi ke cewa wakila ya ilahana, sai ce ya ilahana wa ilahu kulli shay, ubangijin komai, ya zal jalali wal ikram. Wa qala al jaba ya an lura. To bayan wannan remote control din da yayi, sai ya kawo wa'annan abubuwa, sai ya ce dan su gwada mun na san Ali kawai ka kan kifta ido din sai ga gadan gaban wasu malamai su ce ai Allah ya shafe wancan ne, sai ya kagi sabo ana, amma dai kusa kusa. Wasu ka ce eh shi din ne komai da komai aka ɗauko aka ai, wasu ka ce kaza kaza wane ne da wane, duk dai wasu an kauciya an lura. To amma dai ya faɗi su asmullahi al'azam, in kaga dama ka yadda su ne. An lura, Muhammad, Aliyu, Fatima, Hassan, Hussein. Illa fa'alta bina kama fa'alta ya rabbi billadhi indahu ilmun min alkitabi min alqada'i alhaja an taqdi hawaijana aw hajatina wa hajat man awsana bid-du'a min ar-rijali wan nisa'i wal Allahumma salli ala Muhammad. To mun maimaita waccan addu'an ne, in ka jefa taka kai ma to ta shiga. An lura irin waccan. To saboda haka wannan shine abin da yake kawa. Sai yake cewa wa qala al-Juba'i, Juba'i shi ma wani malami ne yake cewa alladhi indahu ilmun min al-kitabi Sulaiman. Wannan yake da ilimin min al-kitabi ɗin nan shine Sulaiman din. Wa qala zalika, ya faɗi wannan ne li lil ifriti, ya faɗa ifriti wanda ne li yurihi ni'matullahi alai, dan ya gwada masa bambanci tsakanin shi da shi. Kun lura da wannan? An ce Sulaiman din ne da kansa yayi wata addu'a, tunda shi a zama a gaya masa lahu ilmu min alkitab, to sai yayi wannan tawassuli aka ce aka kawo ga Adamu ma yayi, an yi duk abin da za a yi. To shine sai yake cewa in ji Juba'i kenan. An lura, wal mashahuru inda al mufassirina huwa al awwal, amma magana mafi ƙarfi na farko shine magana can ta farko na batun olan Imam Ali ɗin nan. An lura, wannan kawai irin masayan maganganu ne da malamai suka saba, ko abin da aka ce ɗin nan da jahili ya yi shiru da ba a samu saɓani cikin al'umma ba. To kuma dama an gaya mana babu malamai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Ali da 'ya'yansa, kuma kawai wani ya fassara Qur'ani in ba su ba. To da wasu suka bi san ransu suka rinka fassara shine ake ta ƙila wa ƙala. Kuma adalci na malamai in an tashi dai sai a zubo ma kai kuma sai ka zaɓa ka gasa, za a ce waƙila kaza, waƙila kaza, waƙila kaza, waƙila kaza. In an ga dama a ce wal afdalu, sai a cilla ka baya a mai da kai baya. An ga dama kuma an ga wajen akwai rukuki sai a ce duk wanda ka zaɓa duk ɗaya. An lura, muna mutum yana da kiyari duk abin da ya zaɓa wa duk ɗaya. To daɗe wannan shine. To sai yake ce mana abin nan wa qala yawwa wa qala zalika lil ifriti li yurihu ni'matullahi alai. Wal mashahuri inda al mufassirin, masu mafi jumhuri kenan, huwa al awwal. Wa qad dhakara ko wa qad dhukira anna ismuhu Asib bin Barkhaya. A can an ce Barhaya, nan kuma ya sa ɗigo ya ce Barkhaya. Wakila huwa al-Khidr, wasu kuma sun ce wai Khidr ne ya kawo ko. Wa qala Mujahidu ismuhu Astu'u, Mujahid ya ce wanda ya faɗi wa gabato shi a Astu'u. Wa qala Qatada ya ce ismuhu Malikha ko Mulaikha, Mulaikha kha da kha, wai da sunan wanda ya kawo ne. An lura. To shikenan, kun ji inda aka yi musayan cikin tafsiri ko ra'ayoyi na malamai daban-daban. To shikenan, bari mu koma tafiyar mutum. Ifritun ɗin nan ya ce maridun qawiyyun min al-jinni ana atika bihi ka ai bi arshiha qabla an taquma min maqamika majlisika alladhi tajlisu fihi lil hukm, da kake zama kan ka gama yanke yanken hukunci na wannan rana zan kawo shi. Wa kana muddatuhu ila dhuhri taqriban, an ce tsawon zaman da yake zuwa abin da ya shafi azhar ne a taƙaice. Wa inni alaihi alal arshi la qawiyyun aminin la aqunu ma fihi min al jawahir, banan ha in ci komai ba na faɗa ɗazu.
Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, ay min kutubil munazzala, wanda yake da ilimi daga littattafai saukoku, kun san littattafan saukoku ko? Wa huwa Asib, an ce shine Asib, wa kana ya'rifu ismullahi al'azam, ya san ismullahi al'azam ko? Yace da Sulaiman, ana atika bihi qabla an yartadda, kafin kibtawa ido. Ka lura? To in ka ɗauka shi Asib ne ya gaya Sulaiman, ko kuma Sulaiman ne ya gaya wa Ifritu da ya ce zan kama shi kan ka tashi, ya ce kai ni barin kama shi kan ka kifta ido ƙarfe, sai gashi gidanmu. An lura? To bari mu ji waye mai magana gaba. In Ifritu ne zai godiya sai mu ji. An lura? Yarji'u ilayka tarfuka, kafin ka buɗe ido ka rufe, ko ka rufe ka buɗe, wa huwa kalamul basari, shikenan kamar kifta ido. Falamma ra'ahu, ay ra'a Sulaimanu, inji mai tafsiri, lokacin da Sulaiman ya gan shi, ya ga me? Ay ra'a al-arsh, da ya ga wannan gado na Bilqis mustaqirran indahu, gashi gabansa, sakinan hadiran, cikin nutsuwa, lafiya. An lura? Idan ka je ho dutse ya faɗo, yana raurawa ko wani waje ya karkace ko to haka ya zo cif a haɗe sai hawa tsaba Gombe. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sai dai in baka san remote din da zaka matsa ba ya ma wannan kun to shi wancan ya sani sai ya matsa. To da ya gan shi gaban shi tsaye, inda hu qala hadha al-ihdaru lil arsh, wannan kawo gado in ji Sulaimanu, min fadli rabbi, yana daga cikin falalar Ubangiji, li ya buluwa ni, dan ya gwada ni, ay yaktabira ni, ya auna ni ya ga a ashkuru am akfur, dan gode ko kuma zan kafirci, zan da ƙirji in ce sai ni, ina wani ba ni ba, ko kuma zan ce Allah ne mun ƙara ƙanƙantar da kai, in ƙara jin kunya, in rena kaina, ban yi komai ba, gashi kullum yana mun. To shine yake cewa to ya mun wannan ne dan wannan gwajin. To sai yake cewa man shakara, duk ko wanda ya gode ga ni'iman Allah, fa inna ma yashkuru li nafsihi, to ya sani yayi godiyar nan dan kansa. Li'anna manfa'ata shukur, domin amfanin godiyar, a'idun ila a nafsi shakir, zai koma ga nafsi shakir mai godiya. Wa man kafara, wanda kuma yayi butulci, Allah ya yi masa abu ya rufe ido ya gwada ba shine ba, fa inna rabbi ganiyun an shukrihi, to Allah ya wadata daman bai ce dole sai ya gode ma ba. Fala yadurruhu kufranuhu, kuma butulcin da yawa Allah ma ba zai cutar da. Yanzu lokacin da su sai hafizahullah suka fito da gidan kurkuku, me suka ce? Umajinmu ne da yunƙurinmu ko yin wa suka ce? Yin Allah. Kuma suka ce wa za mu gode? Kuma suka ce mu zo mu haɗa kai mu yi aiki dan wa wanda ya mana me ya dafa mana ko ya fito mana da jagora. An lura? To ka ganin Annabi Suleiman salamun alaihi ya san komai da komai, ya ƙara ƙasƙantar da kai. Mu'ujiza ce ta faru, maimakon ya girman kai, a'a sai ya ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya naɗa shi. To Allah ta'ala ka ƙara dafawa jagora sai da zai hafizahullah. Fa innahu yatafaddalu ala shakiri wal kafir, domin shi Allah yana yin baiwa ga wanda yake masa biyayya a da ma wanda baya masa biyayya. Falala Allah tana sa masa. Ko zama a duniya ma ka zauna lafiya lau, ai falala ce. Ka gani ko ka san wani kila in ya ga yana bace kai wani lokacin ma ya fi wa kafira. A'a, ka kiyaye Allah Maɗaukakin sarki. An lura ba wai tarin dukiya shi a falala ba. Ka gani ko ba tarin dukiya shi a falala ba, dan ka ganka baka da kuɗi, a lafiya ma kaɗai falala ce. Ka gani ko da samun tsafta ta hankali. In ka wani mahaukacin ya zauna a bakin kwata ko ya je wajen ba haya ya zauna ya kama ya ta ci sai ya ƙoshi ya tashi ya bar wajen. To in ka auna kaga kai lafiya lau kake, bayan da za a yi ka ci wannan abun, to ya isar maka ka gane ni'imar Allah mai girma ne. Ƙala Sulaimanu, a ko nan muka yana zango na ga nakiru nam fa shine wa man kafara, wanda ya kafirce daga ni'imomin Allah ya butulci, to fa inna rabbi ganiyun, Allah Ubangiji na mawadaci ne an shukuri daga godiyarsa, fala yadurruhu kufranuhu, butulcinsa bai cutar da Allah ba. Karimu, kuma Allah mai karamci ne, fa innahu yatafaddala ala shakir, yakan yi kyauta ga wanda yake biyayya gare shi, wal kafir, da ma wanda Baya masa abin da ya ce a yi yana yi a nan duniya, kamar fassarar Bismillahir Rahmani, kaga ita ce mai wannan tafadduli. Arrahimi ita kuma an gwada mana cewa batu ne da ya shafi abin nan lahira. Da Allah ya ce duk matar ta ɗauki ciki, inda ya ga wannan mutumin ya zo duniya ba zai ma biyayya ba, ta haife shi lafiya ba, mutuwa zai a ciki. Ai kaga da zai iya, amma da falalar Allah da ɗan da za a haifa da uwar da uban dukkaninsu ya san ba zai ma biyayya ba, amma ya yi mata falalar samun ciki, ya yi mata falalar haihuwa lafiya, ya burge ta tana da 'ya'ya, ya samu masa da dukiya da abincin da duk bai damu Allah maɗaukin sarki ba. A nan duniya kenan, inda ba bakin komai take a wajen Allah Maɗaukakin sarki ba, wanda suka ɗauke ta komai su kuma suke ta rikici a kai. To kaga Annabi Sulaimanu aka kawo mana nan batu da yadda ya gudanar da mu'amalarsa da abin da ya shafi sarakuna 'yan mulkin mallaka ko kuma sarakunan da ba a ƙarƙashin dokar Allah suke ba. Kaga in akwai ƙuwa wadda take da alaƙa da Ubangiji, ana ƙoƙari ta hanyar lalama da isar da saƙo. Kuma haka duk Annabi Muhammad ya yi bayan kafuwar daular musulunci a Makka da Madina. Manzo Allah ya rinƙa aikawa sarakuna ne wanda ya bi sai a tabbatar da shi a inda kujerarsa yake, a tura masa malamai su koyar da su karatu. An lura a ci gaba da tsara musu, a ce musu kaza za a yi a bar kaza. Wanda kuma ya kangare shi ne sai a tura masa jinudan la qibala lahum biha, rundunar da ba su iya mata ba. Inda an tura Ali to an gama, za a yi fatahi. Duk inda aka tura Ali za a yi fatahi. To saboda haka aka dinga irin wa'annan abubuwa. To sai Allah ya kai mu gobe nake jin sai mu ɗora inda muka yada zango yanzu. Ma'as salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah yanzu za mu yi intiƙali zuwa abin da ya shafi arruju ila Allah ko? To ban san me wannan kayan yana kusa? Ko ya ɗan gyangyaɗa ne? Yawwa.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Ah.